To, assalamu alaikum masu kallon da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa. Mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karan fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmuwar ko ma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To, yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Alhamis, 14 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 28 ga watan Disamba shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To, yau batun za mu duba a cikin shirin na Najeriya a Yau, ko ina tasirin zargin juna tsakanin manoma da makiyaya kan harin Plateau. Wannan shine batun da za mu duba, ko ina tasirin zargin juna tsakanin manoma da makiyaya akan harin Plateau. Batun kenan. Akwai bakin namu da muke tsamayar kasancewa tare da su. Kafin iso wasu, za mu karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To, ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai, ya ga riba ya ga tasgaro, ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar koko. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Rediyo Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke, a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Rediyo Vision yake da su, game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo, kana da ɗungurin gumma ɗin jim Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za ji mu a cikin tashoshinmu na Bijin, Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
To madalla, matashin shirin na cewa manoma da makiyaya na ci gaba da zargin juna kan wani mummunan hari da aka yi a jajiberin Kirsimeti a jihar Plateau. Harin da ya zuwa yanzu aka tabbatar da mutuwar mutane sama da 190. Al'ummar manoma na yankin na zargin makiyaya da kai harin, sai dai a martanin ta ƙungiyar makiyaya ta yankin ta nesan kanta da harin, inda ta bayyana cewa ita ma harin ya shafe ta kai tsaye. Ba ga haka, makiyaya su kuma zargi hukumomin tsaro da rashin tsayawa tsaka-tsakiya don tabbatar da adalci ga kowane ɓangare da lamarin ya fara. Wato lamarin ya faru. Ƙungiyar Kiristoci ta Kana a matakin jiha da ƙasa ta yi Allah wadai da harin. Haka zalika ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ita ma ta yi Allah wadai da harin. Tuni dai da shugaban ƙasa ya sha alwashin ɗaukar matakan da suka kamata na zaƙulo waɗanda suka kai wannan mummunan hari a jihar ta Plateau. Wata ziyarar jaje da dubiya da mataimakin shugaban ƙasa ya kai, ya ce shugaba Bola Tinubu ya tabbatar da cewa gwamnatinsa ba za ta zira ido ta bar waɗanda suka kai wannan mummunan hari su gudu ba. Ya kuma ce tuni aka baza hukumomin tsaro don tabbatar da gano waɗanda harin ya shafa, ana kuma jajanta wa waɗanda wannan hari ya rutsa da su. Jihar Plateau na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da rikice-rikicen addini, kabilanci da kuma siyasa, inda lokaci bayan lokaci ake samun asarar rayuka da ɓannata dukiyar al'umma, musamman ma waɗanda ba su ci ba ba su gani ba. To, wannan ita ce matashin shirin. Batun kuma ko ina wato tasirin zargin juna tsakanin manoma da makiyaya a kan harin Plateau. Wannan shine batun. Muna bayar kasancewa da bakin da muka gayyata.
Masu saurare suna da damar da za su kira su bayyana ra'ayi. Hello?
Assalamu alaikum, Malam Kabir, barka da rana.
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
Ya kana tare da Muhammad Sani Sale kai tsaye daga Asar.
To madalla, muna jin ka.
Malam Kabir, mun ji maudu'in wannan shiri na Najeriya a yau, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Wato tasirin ci gaba da zargin juna tsakanin wa'annan ɓangarori guda biyu na jihar Filato, Malam Kabir, wato shi ne wannan yaƙin ko kuma wannan kashe-kashen wato ba zai kare ba kenan in dai sun ci gaba da zargin junansu. Wannan ya zargi wannan, wannan ya zargi wannan. Wannan yana nuna wannan yaƙin ko wannan kashe-kashen ba zai kare a jihar Filato ba. Wato ni Malam Kabir ina alakanta abin da ke faruwa a jihar Filato da kamar abin da ke faruwa a tsakanin Isra'ila da kuma Palestine. Shine a Filato akwai mutane da suke kallon su ne suke da Filato. Haka su ma wanda ake kallon ba su baƙi ne, su ma suna kallo su ma ɗan Filato ne. To haka take faruwa a ƙasar Isra'ila da Palestine. Kowa yana gadaran ɗan ƙasa ne, kowa yana ganin shi ke da hakki a ƙasar. To ita kuma gwamnatin jihar Filato ko kuma kusoshi a jihar Filato sai suka zama kamar ƙasar Amurka ko kuma ƙasashen yammacin duniya a rikicin. Su ma sai suka ɗauki ɓangare. Suka ɗauki ɓangare, suke goyon bayan ɓangare ɗaya saboda suna kallo saboda su ne suka fi yawa. Sai suka sa interest na siyasar su. Saboda shi ɗan siyasa kullum yana duba suwa suka fi yawa saboda ya samu haɗin kai tare da su, za su taimake shi don harkokin siyasarsa na yau da kullum. To abin da nake so na faɗa a nan shine idan ka ga an samu zaman lafiya a jihar Filato, sai wa'annan al'ummomi guda biyu da suke zargin junansu sun sa zaman lafiya a gabansu, sun ajiye bashin gaba, sun ajiye shi, sun rungumi zaman lafiya. Duk wanda aka yi wa laifi ya yadda ya yafe, ba zai rama ba, ko kuma ba zai rama ba kawai. To shine za a samu zaman lafiya a jihar Filato. Amma in sun ci gaba da wannan bashin gaban, kowa idan an masa ba zai yafe ba, sai ya je ya rama, to Filato ba ta zaman lafiya ba.
To Allah ya
Kuma ba iya jihar Filato ba.
To madalla.
Akwai jihohi kamar Benue. Na'am.
Muna godiya Muhammad Sani Sale da lokacin
Akwai jihohi kamar Filato, kamar Benue da Taraba, su ma suna da irin wannan rikice-rikice na jihar Filato, har ma da kudancin Kaduna.
To Allah ya sauke.
Idan ka duba za a kabilu ne suke da yawa, wannan kabilan ta kai wannan kabilan hari, wannan kabilan ta kai wannan kabilan hari, kuma sun ƙi kowace kabila ta ita yadda a zauna lafiya.
To muna godiya.
Fatan mu su ajiye makamansu, su rungumi zaman lafiya don su samu zaman lafiya, su ne za su ci gaba kuma jihar su ta ci gaba. Kuma maka fatan alkhairi da fatan za ka tashi lafiya.
To madalla Muhammad Sani Sale, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Muna duba tasirin zargin juna tsakanin manoma da makiyaya kan harin Plateau, wanda ya zuwa yanzu hukumomi sun tabbatar da mutuwar mutane sama da 190. A baya bayan a wata ziyarar dubiya da sa ido da mataimakin shugaban ƙasa ya kai jihar Plateau, ya tabbatar da cewa shugaban ƙasa ya sha alwashin zaƙulo waɗanda suka kai wannan mummunan hari, kuma za a ɗauki matakin shari'a da ya dace a kansu bisa wannan ƙasa ne kan wannan batu. Hello, da muke magana? Alaikum salam.
Hello?
Hello, da muke magana?
Barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, kana tare da Hassan na Usaini Muhammad. Ina kira ka daga nan.
To Hassan na Husaini, kamar sai ka ɗan rage rediyon ka, ƙara yana shigowa ciki.
A babu shakka, Malam Kabir.
To
Babu shakka a Malam Sadiq, wato irin hare-haren da ake fama da su, kabilanci da ake fama da shi a yankin wato. A Malam Sadiq, za mu iya cewa wannan abun fa in ba hukumomi sun tashi tsaye ba akwai ɗan aiki. A sabi Malam Sadiq, idan za ka duba wannan abu ne fa wanda yake a fili, wani ɗan Najeriya ko in ce ma ɗan arewacin Najeriya ya san abin da ke faruwa a yankin Filato. A Malam Sadiq, idan za mu tsaya mu faɗa wa kanmu gaskiya, shugabannin nan sun riga sun sani, musamman za mu iya cewa shi wato gwamnan jihar Filato idan zai tsaya ya san me ke faruwa a jiha ce wacce wato tsakanin ƙabilu guda biyu kowa ya riga ya sani, a wato ake fama da wa'annan su kai wa'annan hari, wa'annan su kai wa'annan hari, me ya kamata a yi? Adalci.
Ya kamata wato wannan gwamna a matsayinsa na gwamna a wannan jihar ya kamata ya tsaya ya je a zauna a bawa kowanne haƙƙinsu. A mana sarki, idan ba ta wannan hanyar aka bi ba, irin wannan wato ni sai wani suna cewa yan bindiga yan ne abu malam sarki, a dinga faɗan gaskiya, ba wani maganar yan bindiga a wannan yanki.
To madalla, muna godiya.
Wani ma magana Malam sarki, magana ma a ce yan bindiga babu shi a wannan yanki. A ce kawai maganar a yaƙin faɗan ƙabilanci, a shi gwamna a matsayinsa na gwamna a jihar shi ya kamata ya lalubo hanyar kawo wannan yaƙe-yaƙen wato ƙabilanci da ake wanda aka daɗe ana yin sa, kowa ya riga ya sani. Amma idan ba haka ba malam sai akwai matsala, domin wannan kawai ka duba yadda ya muni idan ba a ɗauki mataki ba malam sai abun ba sai dai abin da ya ci gaba. Muna da kyau a tsaya a fito kowanne a ba su haƙƙin su a wannan jihar, domin akwai ɓangarancin da ake nuna a wannan jihar.
To Allah ya sauke. To muna godiya ƙwarai da gaske Hassan Hussaini da gudunmuwarka.
Sai wani
Muna fatan za a riƙa takaita gudunmuwa kamar yadda muke ambata kusan kowane lokaci don baiwa wasu su ma dama su shigo cikin shirin su bayyana ra'ayoyinsu. Hassan Hussaini, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka. Kuma a cikin shirin na Najeriya a yau ɗin muna duba tasirin zargin juna tsakanin manoma da makiyaya akan harin jihar Plateau, wanda zuwa yanzu hukumomi suka tabbatar da mutuwar mutane sama da 190. Kuma kamar yadda muka ambata, mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shetima a wata ziyarar dubiya da sa ido da ya kai jihar Plateau ya tabbatar da cewa shugaba Bola Tinubu ya lashe takobin kamo waɗanda suka aikata wannan mummunan hari tare da hukunta su ko ba komai don ya zama izina ga waɗanda suke shirin aikata irin hakan a nan gaba. Cin ire-iren waɗannan hare-hare na ƙabilanci da ake kaiwa a sassa daban-daban na Najeriya. Hello, da muke magana? Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ana Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Kana magana da Ahmad Ali ne zai yi wata kuma su.
To madalla, muna jin ka.
Malam Sadiq, wannan matsalar lallai matsala ce wadda ta addabi wannan yanki da ma Najeriya kusan za a ce gaba ɗaya. Amma babban matsalar shi ne shugabanni su ke da matsala akan wannan matsalar. Domin zan ba ka misali da abin da ya faru Kaduna. Akwai ana tare mutane ana yankawa a hanya. Wannan Kaduna idan an ƙara yanka wani mutum a wannan yanki zai fadda wannan yanki gaba ɗaya. Tun wannan har yanzu ba a ƙara irin wannan kashe-kashe ba. Malam Sadiq, hukumomi in suna su kawo ƙarshen wannan abu sun san da za a su kawo ƙarshen wannan.
Ahmad Aliyu Mai Gawayi daga Utako, layinka ya yanke. Muna godiya ƙwarai da gaske da kuma fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Kuna magana da Abubakar Muhammad.
To madalla, muna jin ka.
Eh, gaskiya in ana zuwa kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a Plateau, sai mun daina nuna ma wasu kabilu bambanci a jihar Plateau. Kuma ɗauki mataki a jami'an gwamnati da suke da hannu a wannan al'amarin. Malam, barin gama ne a wannan. Nan a Bokos, kakana na tara a nan yake, a nan aka haife shi. A lissafa shekarun nan akwai wanda ya shekara 70 kafin ya rasu, akwai wanda ya shekara 80, 85 kafin ya rasu. Muna nan gurin nan sama da shekara 300 a gurin nan. Amma yau wani mutum ya ce wai mu ba 'yan ƙasa ba ne, za a tada mu. Kaga wannan abun ba wanda zai yi wannan magana da ita. Sa'annan abu na biyu, mu muna ganin mutane kabilun da suke yankunan nan, ƙauyuka ƙauyukan nan, ƙauyuka da Bokos ɗin nan. Duk wanda ya cire amfanin gonansa, sai ga an turo motoci, an zo an kwashe wannan amfanin gonan an kai su can cikin garin Bokos. Kaga wannan abun an shirya masa kenan, dama ana da manufa a kai. Don me yan ƙauyukun nan ba za a bar su cire amfanin gonan gidajen su ba, sai dai su kai wasu ɗan gidaje cikin gari ya su ɓoye. Kaga wannan abun akwai manufa. Magana ta gaskiya, a fito a faɗa wa jama'a gaskiya, a fito a yi bincike na kwakwaf a gano su waye suke da hannu a jami'an gwamnati.
To madalla. To madalla, muna godiya.
Wannan magana ta gaskiya kenan. Kuma bayan haka an jan farwa al'umma hari.
To madalla.
Ɗan uwan mu Fulani an hana su je shiga gari gudun hijira, an bar su a cikin daji, ga yara jarirai, mata masu ciki, ga sanyi, ga komai a gurin nan, an hana su shiga gari, sun tinkari gari a juya su a koma da cikin yan ta'adda.
To Allah ya to Allah ya sauke. To muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wannan bambanci tare nan.
Kuma muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. A masu ruwa da tsaki su ɗauki matakan da su ɗauka don hana asarar rayukan 'yan ƙasa waɗanda ba su ji ba su gani ba da hare-haren mafi akasari ke shafar su.
Za mu ɗauki kira biyu zuwa uku sai mu shakata a cikin shirin kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Hello, da muke magana? Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Sunana Bashir Muhammad daga Lubai.
Bashir Muhammad, ina jin ka.
To, na ji maudu'i, Allah ya saka da alheri, wanda kuma zan ce abin da aka yi tsakani da Allah abin bai da kyau matuƙa abin da yake faruwa a jihar Plateau, dan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, na yau daban na gobe daban. Dama dama wancan gwamnan da ya sauka, zan ce tsakani da Allah ya taka rawar gani, ya kau da waɗannan faɗace-faɗacen a cikin kashi 100, zan ce ya rage sama da kashi 80 da wani abu, amma waɗannan sun hau abubuwan ma sai hauhawa suke yi. Ni shawarar da nake bayarwa a nan shine ya kamata a tsaya a zauna tsakanin su, tunda sun girma waje ɗaya, an haifi al'umma da yawa a wajen, sun tashi da yarurrukan wajen. Bai kamata ba a ce faɗan ƙabilanci ko na addini yana tashi a wannan jiha mai tarin albarka. Dan yanzu in ka shiga jihar Plateau za ka ga cewar kamar wani kufai ka shiga. Da an santa da zaman lafiya da kwanciyar hankali, waje ne mai albarka. In ka je
Malam Bashir, kana tare da mu?
Hello?
Muna jin ka.
Wanda in ka je neman arziki za ka samu arziki a wajen, amma sai faɗan ƙabilanci da na ganin ƙyashi ya zo yana ɓullowa a wannan jiha. Wanda za a ga cewa duk al'amura sun bi sun lalace, sun ɗaiɗaice, wanda kuma wannan ba yi ba ne. Ya kamata mahukunta wajen, especially malaman addini na wajen da fastoci na wajen, su zauna a samo yadda za a yi zaman lafiya, yadda wajen nan zai sake inganta. Amma ni ina ganin cewa duk inda aka ce kabilanci ko addini yana taka rawa, wannan jihar ita da ci baya har abada. Mu tsakani da Allah wannan abin da ya faru a wajen nan muna tir da shi, kuma muna Allah wadare da wannan abin. Ya kamata tsakani da Allah a hau kujerar sulhu kuma a daina zargin juna, a samu a daidaita wannan al'amuran da yake faruwa.
To madalla.
In ba haka ba, to ni ina ganin cewar ba wata riba da za a sake kwashewa a wannan jiha.
Muna godiya Malam Bashir Muhammad ƙwarai da gaske da gudunmuwarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu da kuma kowane lokaci.
Gwamnan wajen ya taka rawa.
Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Ina barka da rana.
To madalla, barka da kasancewa tare da mu.
Kai tsaye kana tare da Suleiman Mai Alayyahu daga Maraba kasuwar 'yan tumatir, a memba ƙungiyar miliyan mu abokan labarai ce. Ina barka da aiki.
To madalla, barka da kasancewa tare da mu.
Alhamdulillah, alaihi dai mun ji maudu'in da aka ɗauko mana a wannan shirye mai albarka a nan Najeriya a yau, mun ji matashiya. Wato gaskiya abin da yake faruwa musamman game da wannan ta'addanci da aka yi a jihar Plateau za a yi kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma dama musamman mu 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewa, dama abin da muke ta tunani din zai faru a ga shi ya riga ya faru din. Dama su wanda suke so su haɗa wannan fitin a ce dai yau ana faɗa na kabilanci zuwa ka suke so. Kuma yanzu a misali mu yanzu a misali kamar yankin arewa nan, yankin Zamfara, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi, Neja, nan idan aka je aka yi kisan kai kuma a ce suwaye. Yan bisa a arewacin Najeriya nan babu jihar da ba sa nan. Ko ta ina babu inda yan bindiga ba su bai ƙasar nan ba. Amma jihar Plateau ne kaɗai za a zargi cewar makiyaya su ne zai kai wani hari. Idan an wa makiyaya haka ba anya an musu adalci. Ya kamata da musulmi da kiristocinmu mu haɗa kai, mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba ruwanmu da cewar wani ɗan siyasa ko wani ɓata gari a ƙasar nan a arewaci ko kudanci. Su zo su ce za su fara kawo nan mu. Kada mu yarda, idan har muka ce za mu yarda da wannan tsarin ko wallahi ba za mu taɓa zaman lafiya a Najeriya ba, ba ma iya arewa ko kudu ba. Saboda haka sai ka ɗauki hankalinmu. Wannan abu da ya riga ya faru. In ta da kuma gabar da kudu da arewa babu inda ba sa nan. Kuma wannan wuri suna zai kare. Da ma tsaro da alƙalman cewar ɗan ta'adda ɓarayin daji su ne zai kare a wannan jiha. Amma yanzu kuma sun zo suna zargin wasu ƙungiyoyi musamman wannan mu wanzu a misali kamar arewacin Najeriya duk jihar da aka kai ba wani hari da 'yan bindiga suke kaiwa, sai wasu jihar suke kaiwa hari ko kwansu su a Najeriya ba wani da laifi sai muke yi ne shi kaɗai shi ne mai laifi.
Ya kamata mu kan mu adalci, mu kiyaye adalci. Wannan mu ba za mu taɓa da araba kawunan mu ba. Su ne jami'an tsaro su haɗa kansu, gwamnatin tarayya ta haɗa kanta su tabbatar da cewar ko da aljanu ta mulka ranar gobe kiyama sai Allah ya tsaye da shugabanninmu kamar aljanu ya saka musu da abin da aka yi musu, in alkhairi ne ko alkhairi, in sharri ne ba fata muke ba. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah haɗa kawunan yan Najeriya gaba da kudu arewa. Allah ya ba lafiya. Alaihi wani mana baya kasuwar an gaba ta gode.
To madalla Malam Suleiman, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka a cikin shirin na Najeriya a yau. Muna duba ko ina tasirin zargin juna tsakanin manoma da makiyaya kan harin Plateau. Wannan shine batun da muke duba, za mu kuma shakata, idan mun dawo za mu aza daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya dabaibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai, ya ga riba ya ga tasgaro, ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar koko. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke, a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su, game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo, kana da ɗungurin gumma ɗin jim Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za ji mu a cikin tashoshinmu na Vision Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
Muna duba ko ina illar wato tasirin zargin juna tsakanin manoma da makiyaya kan harin Plateau. Wannan shine batun da muke dubawa, kuma masu sauraron mu suna ci gaba da kira da bayyana ra'ayoyinsu da gudunmuwarsu, musamman ma akan matakan da hukumomi za su ɗauka wajen hana aukuwar ire-iren waɗannan hare-hare da ke da alaƙa da ƙabilanci ko addini ko ma siyasa da ake fuskanta musamman a jihar ta Plateau. Kuma kamar yadda muka ambata a matashin shirin, mataimakin shugaban ƙasa a wata ziyara da ya kai don duba halin da ake ciki ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ba za ta bar wannan al'amari ya tafi haka kawai ba. An ci gaba da yin bincike don gano waɗanda suka kai wannan hari da kuma ɗaukar mataki na shari'a a kansu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da rana, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Fatan alkhairi nake maka.
To madalla.
Magana kake da Garba Kaura Goje, ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa, ɗan jihar Kano.
Muna jin ka.
Alhamdulillahi, mun ji maudu'in da ka kawo. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa kuma ya kawo ci gaba a ƙasar nan, kuma wannan fitina da take ta faruwa. Da girma shugaban ƙasa da ya je gurin kuma ya ɗau alkawari. Hakikanin gaskiya gwamnatin tarayya da dukkanin jami'an tsaro su yi da gaske, kuma Allah ya taimake su su iya shawo kan wannan al'amari da fitintunu suke tashi, musamman ma kusan mun iya cewa mafi yawanci kusan 'yan siyasa suna da hannu a cikin tara irin wannan problem a ƙasar nan. Allah ya mana maganin su, dukkanin mutumin da yake son ya ɗaga wa al'umma hankali, Allah kai mana maganin sa.
Amin.
Kuma dole ne shugaban ƙasa da dukkanin shugabanni na ƙasar nan su tara hankalinsu guri ɗaya wajen su nemi hanyar da za a bi a magance wannan al'amari. Kuma idan ka kalla a baya, akwai gwamnatoci a jihohi a can baya, idan ka kalla, in suka kalli yanayin yadda al'umma suke da yanayin yadda jiha suke, sukan yi tsari wanda ake neman a zauna lafiya. Idan ka kalli jiha da na fito kafin yanzu da gwamnonin da da suka gani, sai suka ga irin kusan mutanen da suke tunzurarru ne, fusatattu.
Sai aka samar musu da dumadamai a ɓangaren su, suke iya noma, suke yin kiwo, aljihunsu baya zama a bushe, sun samu abin da suke yi. Wani ɓangaren kuma haga mutane ne makaranta, kuma sai masu irin neman zakka, kaga duk sai suka taru a gefe ɗaya, al'umma suke zaune cikin lafiya, suke cikin kwanciyar hankali. Amma da aka sami kusan gwamnoni, wasu fusatattun gwamnoni, sai suka zo suke son su haddasa dukkanin zaman lafiya ya zama ya miƙe tsaye.
To muna godiya, Garba Ƙaura Goje.
Suna da dama, suna da iko, musamman ma sarakuna, abu dukkanin wannan lungu da sako, irin fusatattun mutanen nan ya kamata a zauna da su, a nema musu hanyoyi.
To madalla. Madalla, muna godiya Garba Ƙaura Goje, da fatan za ka mana afuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Yanzu a ɗakin gabatar da shirin kai tsaye tare muke da Malam Abdulwahab Musa, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum, da za mu tattauna shirin tare da shi. Malam Abdulwahab, na maka barka da kasancewa tare da mu.
Ina murna da wannan lokaci.
To da yake na san cewa hanyar ka ta tahowa ka ji ra'ayin da masu rai suke faɗi game da wannan al'amari na tashin hankali da jihar Filato ta fuskanta a jajiberin Kirsimeti, wato ranar Lahadin makon da ya gabata kenan. Inda zuwa yanzu aka tabbatar da mutane sama da 190 sun rasa rayukansu, yayin da wasu ake ci gaba da duba lafiyarsu saboda raunukan da suka samu biyo bayan wannan harin. Da yake Malam Musa, an ji mataimakin shugaban ƙasa a wata ziyara da ya kai jihar ta Plateau yana cewa gwamnatin tarayya ba za ta bar wannan abu ya tafi haka kawai ba, dole ne a ɗauki matakan da suka kamata a gano waɗanda suka kai wannan hari, a kuma ɗauki mataki na shari'a a kansu. Wannan alwashi da gwamnatin tarayya ta sha, kana ganin zai haifar da ɗa mai ido wajen gano waɗanda suke wannan laifi da kuma hukunta su, ganin cewa ba wannan ba ne lokaci na farko da ake samun ire-iren waɗannan hare-hare?
To zan fara da ba da haƙuri, na zo kusan na wuce lokacin da aka tsara, behind schedule da yadda aka bani lokaci, kuma ya faru ne saboda circumstances, wasu abubuwa da suka fi ƙarfin riƙewa na. Kamar yadda ka ce, ina jin bayanin masu sharhi ko kuma masu tambayoyi da sauransu kan wannan al'amari na rashin tsaro da ya faru a jihar Plateau, wato Jos kenan. Tabbas na kunna rediyon, amma saboda ina sauri in cimma wannan lokacin, ina ma searching searching ɗin bai yiwu ba har na kawo ga wannan guri, ina mai ba da haƙuri kan haka.
To madalla.
A matsalar tsaro a Najeriya muna iya cewa abu ne wanda ya ɗauki dogon lokaci, wanda idan mai gajeren tunani ya zauna ya yi tunani, ko kuma masu irin ƙarancin zuciya suna iya tunanin cewa tsaro ba zai taɓa gushewa ba a Najeriya. Wanda kuma mu mun tabbatar da cewa duk abin da ya faru, in Allah ya yarda zai iya wucewa, komai in ya zo zai wuce. Abin da ya faru a Plateau ana gobe Christmas abu ne mai na takaici, na ɓacin rai, na tashin hankali. Duk da abu ne wanda kusan ba kusan shine na farko ba. Abin da ke damunmu da jihar Plateau shine dukkan wani lokaci da za a yi wani abu na addini, an yi lokacin da za a yi wani taron sallah, a ranar sallah a wani abu ya faru a Plateau, aka yi kashe-kashe, tashin hankali da sauransu. Abubuwa da dama suna ta faruwa a Plateau irin wannan. Wani lokaci a ɗan samu zaman lafiya na ɗan ƙanƙanin lokaci, wani lokaci ya samu tashin hankali. Hakan kuma na faruwa ne saboda wasu al'amurori da suke faruwa. Na farko na gwamnati, na biyu na su mazauna gurin, na uku na rashin kulawa da ɗaukan mataki akan abin idan ya faru. Bi ma'ana, me nike nufi da haka? I think an yi lokacin da, kamar da na gaya maka baya, ya faru. Kawo yanzu ba za a ce maka ga mutanen da aka kama da suka haddasa wannan abun, ko kuma da suka sa wannan abun, ko da suka ba da goyon baya abin ya faru ba. Har soja, jami'in soja mai girma an kama a jihar Plateau, an tafi da shi wani guri, an kashe shi a wani guri. Wannan abin ya faru kuma mun gani, an zo an gano inda yake, har ana tunanin ma an gano waɗanda suka yi wannan abin. Amma kawo yanzu ba za a ce maka ga abin da ya faru da wanda suka yi wannan abin ba. Kusan duka kashe-kashen da ake yi a Plateau babu guda ɗaya da za a iya ce maka ai an kawo wa'anda suka yi wannan abin har an hukunta su. Magana da mataimakin shugaban ƙasa, ina maka magana ne irin cikin sauri saboda ƙarancin lokaci.
Abubuwan da suka faru,
Yauwa. Maganan da shi mataimakin shugaban ƙasa ya yi, muna iya bashi uzuri, sabuwar gwamnati ne, kuma wannan shine kusan faruwa na biyu kenan da suke kan gwamnati. Amma ina so mu gane cewa kamar idan ka je America, akwai Jam'iyyar siyasa guda biyu wanda suke da different ideology. Ɗaya ideology ɗinta shine a zo a haɗa zaman lafiya, a haɗa kan mutane, a yi waye waye. Ɗaya kuma ideology ɗinta a yi ta yaƙe yaƙe, a yi ta kaza kaza kaza. To haka yanzu muke kallon Plateau. Bi ma'ana an yi shekara 8 baya irin wannan tsananin abun, a ce maka an kashe mutum a lokacin wani abu na addini, an kashe mutane kusan 100 da wani abu, haka bai faru ba. Amma wata gwamnatin tana hawa kan mulki, Mangu zaman lafiya sai da aka yi kusan kwana nawa ba a zaman lafiya a Mangu, tashin hankali sama da ƙasa, mutane ba sa iya zama a garin, wasu gida ma ake bin su cikin gida, cikin gari, ba wai ƙauyuka ba, a kama su, a kashe su, a yanka su. Daga lokacin zuwa yanzu ba za a ce maka ga wani abu da aka yi ba. Yau kuma ana gobe za a yi Kirsimas, gobe Kirsimas ranar gudanar da al'amura na Kirista na farin cikin haihuwar Yesu. Wannan abin ya faru, an kashe mutane, wasu su ce maka 150, wasu su ce maka 160, 90, wasu su ce maka ya mafi 200 da. Kuma haka za a gama. Idan aka gama ba za a kawo maka wanda suka yi wannan abin babban lantana a hukunta su. To idan hakan bai faru ba, to ya ne zai zama deterrent, wato ya ne zai zama darasi ga wasu saura da suke baya suke tunanin za su aikata irin wannan abu.
darasi Malam Abdulwahab, jihar Plateau tana ci gaba da fuskantar matsalar tsaro da galibi ake danganta shi ga rikicin addini ko kuma na kabilanci. Don yanzu haka wannan hari da aka kai na jajiberin ranar Kirsimeti, wato Lahadin makon da ya gabata, yanzu haka ana ta samun bayanai da ke nuna su makiyaya suna zargin manoma su suka haddasa wannan tashin hankali, manoma suna zargin makiyaya su suka haddasa wannan tashin hankali. Kana ganin zargin juna shine mafita, ko ita gwamnatin tarayya ta tsaya tsayin daka a yi bincike na adalci a gano su wasu laifin nan a hukunta su ko daga ina suke?
Zargin juna ba zai kawo wani abu face ya ƙara tsananta al'amarin. Amma gwamnatin tarayya ta yi amfani da gwamnatin jiha, saboda gwamnatin jiha ita ta san wane wane ne, wane wane ne, ita ta san yarurruka da suke guri kaza, ita ta san alakan yarurruka da kaza da kaza, ita ta san economic activities, wato al'amarinsu na samun taro da sisi. Kamar ɗazu wani na ji na da na shigo na ji yana bayani akan yanayin rashin samun wani abu a jikin mutum na iya kawo irin wannan al'amuran. Eh, hakan kusan yana daga cikin abubuwan da yake sawa, amma ba za ka samu wani abu ba idan baka yin wani abin da za ka samu wani abu. Idan kana daga cikin irin mutanen da ke shiga jihar Plateau, ina ba da apology to mutanen Plateau, za ka iya zuwa ka je ka ga ƙarti sun zauna a ƙarƙashin bishiya suna buga dara. Ƙarti suna cikin buga dara, za a kawo musu me kayan barasa su ranka sha. So idan ka sha kayan barasa kuma ba ka da abin da za ka yi kuma babu komai a hannunka, za ka iya kawo tashin hankali. Amma ni ina ganin abin da zai iya kawo sauƙi kan irin wannan al'amarin, duk wanda ko kuma duk lokacin da aka ce wani abu irin wannan ya faru, to a tsananta bincike ba tare da tausaya ma wata yare ko wata kabila ko wata addini ba. A yi abin da ya kamata. Idan aka gano waɗanda suka yi wannan abin, a ɗauki hukunci mai tsanani da ya dace da su. Idan ana yin irin wannan abin, to wallahi gobe wasu za su ji shakkan ta da wannan abin. Kuma samun shugaban, misali musulta da jihar Kaduna, tsohon shugaba da ya wuce, da kusan duk shekara ko kuma duk ɗan wani lokaci zaka ji an ce maka an tsara hanyar Kaduna, an yi tashin hankali, an yi kaza kaza, an kashe wasu ma ba su san me ke faruwa ba, passerbys ne, masu wucewa ne. Kana cikin mota daga Abuja da yake ta haɗa jihohi, zaka je garin ku kila Katsina, Sokoto ko wani guri, sai a ce an tsare ka, an kashe ka. Amma daga lokacin da ya ɗauki wani mataki mai tsanani, ya ce idan haka ya sake faruwa ga abin da zai yi, ga abin da zai yi, ga abin da zai yi, ka ƙara ji ya faru. To amma ana ma abin rukun sakainan kashi, mutane suna ɗaukan abun, a'a, maybe kila da aka tashi bincike sai aka gano yan uwan su wane ne, ko kuma yaran su wane ne, ko yaran mu ne, ko kuma yan uwan mu ne, ko yan addinin mu ne, ko kuma wani abu makamancin haka, sai a sauƙaƙa abun ko kuma a ƙi ɗaukan mataki da ya kamata. To kaga wanda zai yi gobe zai ce, a to za mu yi ai saboda in muka yi ma ana ba mu goyon baya, ko kuma babu wani mataki da ake ɗauka a kanmu.
Da yake zuwa yanzu, Malam Abdulwahab, an samu sanarwa daga ƙungiyar Kiristoci ta CAN reshen jihar Plateau da kuma ta tarayya ga baki ɗaya da ta yi tur da Allah wadare da wannan hari, ta kuma ce a yi bincike a gano wanda suka kai wannan harin, a ɗauki mataki a kansu. Sai kuma aka samu wata sanarwa da ta fito ita ba daga Jama'atun Nasril Islam da ta yi tur da Allah wadare da kuma kiran a yi bincike a gano wanda suka kai wannan hari don a ɗauki mataki a kansu. Da yake ra'ayi ya zo ɗaya, fahimta ta zo ɗaya akan tur da Allah wadare da wannan mummunan hari da aka yi ranar Lahadi Kuma aka samu ra'ayi ya zo ɗaya akan ko suwa suka yi wannan, a ɗauki mataki akan su. Wannan zai ba hukumar bincike damar su saki mara su yi binciken da ya kamata don gano waɗanda suke wannan abu, a ɗauki mataki akan su kenan.
Ai Malam Sadiq, abin da nake ƙoƙarin in gaya maka shine babu harin da aka taɓa kaiwa har aka yi tunanin cewa, ko wasu suka yi tunanin cewa, ko kuma suka fito suka ce sun ji daɗin abin da aka yi. Duk hari ko kuma duk attack ɗin da ake yi a jihar Plateau ko kuma duk wani jiha da ke Najeriya, fitowa ake yi a kyamaci abin. Amma idan aka tashi bincike kan abun, mafi yawanci daga cikin ma waɗanda suka kyamata, maybe ko ɗan addinin Kirista ko ɗan addinin Islam, za su iya fitowa su ce a wannan abin da ake so a yi saboda kaza abu ya riga ya faru, sai kaga an kwantar da hankali an bi abin inda bai kamata ba, kuma maganan ta zo ta sha ruwa. Ni ina ganin ba wai don kalma da suka fito suka yi ba, yanzu ya kai wani lokaci da gwamnati, ko kuma in ce wannan sabuwar gwamnatin da take buƙatar son zaman lafiya, ta yi ƙoƙari ta bi hanyoyi da ya kamata ba tare da kulawa da damuwar wani addini ko kuma damuwar wani yare ba. Ko waye aka samu da laifi akan wannan al'amarin, ko kuma wasu sarakuna ne, saboda abin da ke faruwa yau shine wasu sarakuna suna kwance a gidansu suna goyon bayan abin da ake yi. Wani lokaci ma za ka ga har kuɗin makamai suna tarawa. Wani lokaci za ka ga cewa waɗanda suka yi abin suna goyon musu baya. Kuna iya yin abin ma ku gama sai a tura ku wani gari ko kuma a fidda ku daga wannan jihar. Duk binciken da za a zo a yi, za a yi rufa-rufa, kuma maganin sai ya wuce. Amma idan gwamnati ta ba da ƙarfi kai, babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati, daga Allah sai gwamnati. So idan gwamnati ta ba da ƙarfi kuma tana so a yi, ba a sa siyasa a ciki ba, don ita ma gwamnatin tana da wani hali, wani abin da aka ɗauka ana tafiyar da shi, maybe ana neman hanyar da ya kamata a samo zaman lafiya, sai ga an kawo maganar siyasa, ayin aka yi kaza, in aka yi kaza mutane kaza ba za su goyi bayan mu ba. Kuma idan ana biye ma irin wannan tunanin, to haka za a dinga samun rashin zaman lafiya a jihar Plateau, a san rashin zaman lafiya a arewa, rashin zaman lafiya a Najeriya gabaki ɗaya.
Wani abu da ke da alaƙa da wannan shine kukan da 'yan ƙasa suka daɗe suna yi cewa jami'an tsaro sun yi matuƙar ƙaranci a Najeriya, musamman idan aka kalli wasu yankuna, musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas da irin jihohin Plateau da Taraba da Benue da wasu yankunan Nasarawa da ke yawan fuskantar ire-iren waɗannan matsaloli. Na ji wasu 'yan ƙasa suna cewa ire-iren waɗannan gurare da dama akwai fargabar komai zai iya faruwa, akwai buƙatar a samar da tsarin ajiye a jami'an tsaro isassu wadatattu a wurin waɗanda za su zama cikin shirin ko da ta kwana, ba al'amari ya faru a zo ana kuka abin da ake cewa ihu bayan hari ba. Ya ka kalli wannan ra'ayin da wasu ke faɗi?
Wannan maganan yana daga cikin maganganu da muka jima muna yi a fora da dama akan cewa jami'an tsaro kama daga soja, 'yan sanda da sauran waɗanda suke tallafa musu kan al'amuran tsaro sun yi karanci a Najeriya. Yawan da Najeriya ke da shi da ake ittifaƙi sama da miliyan 250. Ya kamata a ce jami'an da ake da su na tsaro sun ninka wanda ake da shi yanzu ba so ɗaya ba so biyu. Amma halin da ake ciki a Najeriya, idan aka taɓa wannan gurin in aka ji matsalar shi, sai a taɓa wani guri kuma sai a ji matsalar shi. Idan kuka yi magana, mun taɓa yin wani program da shugabanni muke magana akan yanayin yadda za a gyara al'amuran tsaro, amma da farko shine a gyara ma shi kanshi institution na jami'an tsaro, a gyara yadda za a yi a ƙara namban jami'an tsaro, a gyara yadda za a yi a rinka ɗaukan ma'aikata wato jami'an tsaro. Saboda wajen ɗaukan ma ba ma ka ɗauka da yawa ba, wajen ɗaukan ma muna bayani akan cewa dole sai an duba yanayin yadda za a yi, saboda akwai wasu abubuwa da ke faruwa. Ko ka ji an ce jami'an tsaro sun yi kaza da kansu, ko ka ji an ce jami'an tsaro sun ba da aron makami ko hayan makami an yi kaza, ko kuma a ce jami'an tsaro sun goya masu wane baya ko kuma su wance baya, ko kuma sun je sun yi wani abu makamancin haka. So akwai lokuta da dama da muke ta maganganu irin wannan, kuma maganganun an daɗe ana yi. Tabbas jami'an tsaro a Najeriya sun yi karanci, kuma muna kira ga gwamnati su ƙara nambansu, su gyara kuma institution ɗin jami'an tsaron, saboda yanayin yadda ake ɗaukan ma'aikatan ma wani lokaci ba shi da fa'ida.
Daga ƙarshe, wani kira kake da shi musamman ga al'ummar wannan jiha ta Plateau, jihar da ta shahara da noma da wurin zuwa neman arziki, amma yanzu al'amura sa ne masu taɓarɓare su lalace, wanda ma zai bi jihar Plateau ya tafi Gombe ko Bauchi yana ɗarɗar akan komai zai iya faruwa da shi? Wani kira kake da shi ga al'ummar wannan jiha?
Kafin yau, lokuta da dama baya, jihar Plateau jiha ce mai fa'ida wanda ana ganin cewa mutane suna zaman lafiya, abubuwa na tafiya daidai, amma zuwa yanzu al'amura ya taɓarɓare. Ina kira ga gwamnatin Plateau ta Yi ƙoƙari ta haɗa zaman lafiya ga mutanen Filato. Ina kira ga sarakunan Filato su yi ƙoƙari su ga yadda za su yi su kawo zaman lafiya. Ina kira kuma ga al'umman Filato, babu abin da ya fi zaman lafiya. Da zaman lafiya ne za a samu dukkan abin da ake so a cikin al'umma, kowane iri ne. Amma idan babu zaman lafiya kuma babu abin da za a samu, kuma idan mutum ya mutu lokacin shi ya wuce, Najeriya za ta ci gaba.
To muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Masu kalmu da saurare, saboda lokaci na zama a aya a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko ina illar, wato ko ina tasirin zargin juna tsakanin, wato ko ina tasirin zargin juna tsakanin manoma da makiyaya kan harin Plateau. Wannan shine batun da muka duba. Malam Abdulwahab Musa, muna godiya ƙwarai da lokacin ka da kasancewa tare da mu.
Na gode, Allah ya saka.
To madalla, yanzu a madadin bakon namu da hukumar talabijin ɗin Farin Wata da Vision FM da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.